Irin ta guda ko National Bureau for Statistics wallahi ba su kidanya matan da an kawa fyaɗe. Ba su iya kidanyewa. A sa National Bureau for Statistics su kawo statistics na adadin matan da an kawa fyaɗe, wallahi ba su iya kawo shi. Yaya Muhammadu Buhari zai yi da haƙƙinsu? Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba? Shi ya kamata a tai a nuna ma kai Buhari tashi kai abin da ya kamata. Amma ba a ce su Bello Yabo su ban magana. Duk duniya ya hana Bello Yabo magana. Duk duniya ya hana min magana. Ka kai ni duk inda za ka kai da canza magana kuma ta fito. Na yi zama gidan yari ko ban zama gidan yari ba? To. Don haka ka kun gani ashe suna iyawa. Babu zargin sojojin Najeriya, dama abba a basu ba. To Allah ka isan ma al'umma, duk al'ummar da an ka gallaza ma, da waɗanda an haka kashe, waɗanda an ka mai da an ka kashe uwayensu an ka maishe su marayu, da matan da an haka kashe mazansu an ka mai da su gauraye, da waɗanda an haka kashe ma 'ya'ya, da waɗanda an haka kashe ma 'yan uwa, da waɗanda an ka ci zarafinsu, a kama namiji da matarsa da 'ya'yansa a tafi da su cikin daji, a yi liwaɗi da shi gaban 'ya'yansa gaban matarsa, su kuma matan a yi zina da su gaban mijin. An ci zarafinsu ko ba a ci zarafinsu ba? Duk wannan cin zarafi da an kai, Allah ka san waɗanda haƙƙi yake bisa gare, Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah ka bi musu haƙƙinsu. Waɗanda sun haƙƙale an kai musu wannan cin zarafin, Allah kada ka yi musu rahama duniya da lahira. Balle waɗanda sun kai cin zarafin. Kakka ba su bashi ya Allah, tun nan duniya gwada mana kunyatarsu. Gungun ciya gungun banza, mutanen banza, munafukan Allah, maciya amana. Allah ka isan ma al'ummar manzo Allah gare ku. To gashi nan yanzu an tura ƴan ƙwarorin sojoji da an ka tura ga sun tarwatsa su Bello Turji. Ashe suna iya ko ba su iyawa? Ka gani. Ka gani. To Allah ya shirya da mu. Muna roƙonka ya Allah don rahamarka, duk inda wani ɗan ta'adda yake Allah ka turmuje shi. Allah ka turmuje su ya Allah. Allah ka haɗa su da fushin sojoji. Ka ba sojoji dama su kashe su ya Allah. Duk inda ɗan ta'adda yake. Ga takardu nan na yawo wai ga social media, wai Bello Turji ya rubuto yana nema a yi sulhu. Da wa aka sulhu? Sai mun ga shegin da zai sulhu da Bello Turji. Da wa aka mu matsayin mu guda da Bello Turji a ce a kashe shi. A kashe uwa tai, a kashe uba ne, a kashe duk zuri'arsu. Ya faɗi adadin mutanen da ya kashe. Wa zai sulhu da ku? Sojoji ku ci gaba da aikin ku kawai. Tunda ashe kuna iyawa. Masu ba da umarni ku ba da umarni, ko yanzu kun yi barna Allah ka isa mu mutane gare ku. A sun yi Turji barna. Nesa sun kai Turji barna. Duk mai ba da umarni ya ƙi ba su a gar Turji da shi. Shi yasa in za ku zaɓe ku zaɓi mutanen kirki. Ko da yake su ma an kyauta musu zato ko? To jiwa da sun ka lalace mana. Duniya ban taɓa ganin wanda ya bada kunya ba kamar wannan mutum. A yi ma kyakkyawar fata. Lokacin da kun zaɓi Goodluck, wanda zaɓi Goodluck don yana mutumin kirki. Wanda ya zaɓi Obasanjo, akwai wanda ya zaɓi don yana mutumin kirki. Amma gaba ɗaya an kai aggai Buhari mutumin kirki da to ga kirkin nan mun gani. Allah ka shiryar da mu. To shi ne ake cewa mai shu. Ko mun yi shu ai ɓanna an riga an yi ta. Ko mun yi shu to in Bello Yabo yayi shu saura fa. Ku kuna yin shu? Ha! Bello Yabo guda nawa akwai Najeriya? To Allah ya shiryar da mu. Kattan banza hukuma cikin ofis kuna cin kuɗin mutane. Kattan banza. Kattan banza, Allah ka sa kuɗin nan sun kaji zama musu bala'i. Albashin da suka ansa sun ƙiyan aiki, ba su yi aikin da ya kamata ba, Allah ka sa kuɗin nan zama musu bala'i. Duk inda sun haka su aje Allah ga haɗa su da wuta. Duk abin da sun hagina Allah ka roshe shi. Abin da sun ka tara Allah ka ruguza shi. Yadda sun ka sa mutane cikin bala'i Allah ka sa su cikin bala'i. Kuma ka ƙyale su ciki nai. Kada ka yi musu sauƙi ya Allah, duniya da lahira haka wa waɗannan mutane sauƙi. To mu ga karatunmu, mu ga karatu. Ga karatu. Tun shekaran jiya na samu labarin Bello Turji yana faɗa a daidaita. To da za a daidaita? Ka kashe mutane, ka ci mata cikin masallaci, ka ci a daidaita da kai. Wa ka daidaita da kai? Ka kawo uwarka murama abin da kawo matan mutane.
Ka kawo uwarka a samu ƙatta su yi mata layi. Daidaicin mi za a yi da Bello Turji? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. To ina yake? Ina yake? Yace walau anna awwalakum, da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, ijtama'u ala qalbi ashqar rajulin wahidin minkum, za su haɗu akan zuciyar mafi taɓewar mutum guda daga cikinku, zuciyar kowa ta koma irin ta shugabannin Najeriya. Don ni su zan buga misali da su ga bushewar zuciya. Mu aji Fir'auna ya zan bygone, bari mu yi muku magana da yaren da kuke fahimta. A ce zuciyar kowa ta ƙeƙashe ta bushe irin yadda zukatan shugabannin Najeriya na bushe. To sai Allah ya ce ma na ƙasa zalika min sultani. Wannan bushewar zuciya ta ku bai garge komi ga sarauta ta, mithla janahi ba'uda, ko da kwatancin fiffiken sauro. Sarauta Allah da kowa zai bushe zuciya irin yadda shugabannin Najeriya zukatansu na bushe ko? To kar ku tsauka bushewar zuciyar ku, kafircin ku zai rage mulkin Allah ko da gwargwadon fiffiken sauro. Walau anna awwalakum, kuma da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, ijtama'u, za su haɗu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su koma akan mafi takawar zuciyar mutum guda da cikin al'umma manzo Allah ya kowa takawa. Shi manzon Allah, a ce zuciyar kowa ta koma irin zuciyar manzon Allah da takawa, tsoron Allah da da'a ga Allah. Kowa, su Kiristoci, su Yahudu, kowa ya koma irin zuciya ta koma irin ta manzon Allah. Sai Allah ce ma za du fi sultani, ba su ƙara komi ga sarauta ta ba, mithla janahi ba'uda, ko da kwatancin fiffiken sauro, ba abin da ya ƙaru ga sarauta ta. Da kafircin ku da da'a ku ba ta ƙara Allah komi. Kaji wadata. Walau anna awwalakum, da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, sa'aluni, kowa zai samu wuri ya tsaya ya roƙi Allah duk buƙata ta yi. Kowa ya kawo, ba buƙata guda ba, duk abin da bukatocinka duniya, kowa ya tsaya ya roƙi Allah bukatoci nai. Hatta tantahi mas'alatu kulli wahidin min, har sai ya zan abin roƙon kowane ɗai ya ƙare, kowa ya kawo buƙata ta, in buƙata ta kai 1000 ga mutum guda, kowa ya kawo bukatarsa. Fa daituhum, Allah ya ce sai ni ba su masu aluni abin da sun ka roƙe ni. To ma na ƙasa zalika mimma indi, wannan abu da ni ba su bai rage komi daga abin da a wurina ba, kama gariz ibratin, kama kafewa allura. Kun san ibra ko? Allura dunas. Wace irin allura ake kira dunas? Ya karaman nan wadda masu ɗinkin hula ke amfani da ita. Ita ce dunas, ita ce ibra. To abin da ni ba su bai rage komi daga abin da a wurina ba, kama gariz ibratin, kamar kafewa duna allura, law ga masaha ahadukum, da ɗayan ku ya nutsar da ita fil bahar, cikin teku. Ka samu ƴan allurar na ƴan ƙarama wadda masu ɗinkin hula ke amfani da ita, sai ka samu teku irin Bahar Maliya, sai ka tsoma ta haka ka taso, ruwan da ta riko, ruwan da ta ɗebo ta riko, ya rage Bahar Maliya da wani abu. To haka 'yan Allah kowa ya tsayu da na farko da na ƙarshe, da mutane da aljanu da musulmi da kafirai, kowa da matattu da rayayyu, ya roƙi Allah buƙata ta, Allah ya biya mu kowa buƙata ta. Abinda a wurin Allah in dunas ɗin nan ta rage tekun can da wani abu, abin da a wurin Allah ya rage. Don haka in ka tashi roƙo ya kamata ka roƙa. Ka roƙi matsiyaci ɗan uwa ko ka roƙi wanda mawadaci? Allah ya kamata a roƙa. Wa zalika, wannan ko anni jawadun, saboda ni mai yawan kyauta ne. Kathirul judi shine jawad, mai yawan kyauta. Majidun, kuma mai girma nake, wahidun, kuma makaɗaici. A ta'i kalamun, kyauta ta ana yinta, ina yinta ne da magana. Wa azabi kalamun, haka azabata kuma ina yinta ne da magana.
Me ma'anar kyauta ta ina yinta da magana, kuma azaba ta ina yinta da magana? Sai yayi bayani ya ce, inna ma amri li shay'in, kawai umurni na ga wani abu, idza aradtu, in nin nuface shi, an aqula lahu, kawai ina cewa gare shi ne kun, zamo, fa yakunu, sai ya kasance. Don hakan ga in kyauta Allah zai ba wani bawa ko wasu bayi nai, abin da kawai zai cewa kun, ba zuwa zai ya mulmula wannan, ya hada wannan, ya hada wannan, ya hada wannan, abin ya zamo ba. Kawai inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Amruhu bainal kafi wan nuni. Umarnin Allah yana tsakanin kalmomin nan guda biyu, haruffan nan guda biyu, kun fa yakunu, sai ɗaya zamo. Hakan ga in zan wa wani azaba, ba za a kamo shi a kalli bulala, a yi mai kaza, a buɗe sel, a sa mai handcuff, a yi a'a. Inna ma amru idza arada shay'an an yaqul lahu kun, cewa ɗaya zai yi kun, sai zabaniya su kama shi, sai mai kun. Shine ma'anar ada'i kalamun wa azabi kalamun. Kyauta ta in zan ba bayina kyauta, ina bashe ta ne da magana, ba sai an tsaya wata wahala ba. Ina fatar kun fahimta. Yanzu in gwamna zai ma kyauta, mi za a yi? Sai ya kire commissioner of finance, commissioner, a tai a shirya, ina so in taimaka mawa ne, a shirya agreement, ko commissioner ayyuka ko wani commissioner dai, a shirya agreement, a tai a yi contractual agreement, a cika, a kai mu wanga ya sa hannu, a kai mu wanga ya sa hannu, kai kuma tahi, ko da baka yi aikin ƙwarai ba, ka dan yi wani abu dai da aka gani, in ka dawo sai ka zo ka nemi ka ƙara aiki, a tai a yi shirya boca, a yi kaza, a yi kaza, kayan kuɗin su shigo gare ka wahala. To shi Allah ba haka ne ya kai ba, iyaka ta ya ce kun fa yakunu, sai abin ya kasance. Hakan ga in yana son ya azabtar da wani, iyaka ta ya ce kun, sai azaba ta haɗo mai. Allah ka wa waɗannan kun fa yakunu. Allah, ga 'yan bindiga, ka ga yadda annan suna gallaza ma bayan ka, Allah ba su yi ƙarhin ka ba. Mun gani ko sojojin Najeriya ba su yi ƙarfi balle kai. Allah, mun kawo ƙarar su gare ka, Allah ka halakar da su. Allah kada ka yi musu sauƙi. Ka san yadda sun ka gallaza mu bayan ka, Allah ka gallaza musu. Ka san yadda sun ka saukar da musibbu akan bayan ka, Allah ka saukar musu musibbu. Allah ka saukar musu musibbu ta sama. Ka fito musu da musibbu ta ƙasa. Ka tada musu musibbu ta dama da ta hagu da ta gabas da ta yamma da ta kudu da ta arewa. Allah ka gewaye su da musibbu inda ba su fita. Waɗanda na gudu, an ce wasu sun gudu sun shiga cikin ƙauyuka sun ƙetar, duk inda sun ka ce Allah ka bi su da musibbu. Allah ka bi su da bala'i. Allahumma ahsihim adada wa qatulhum bidada wa la tubqi minhum ahada. Allah, da Bello Turji da 'yan group ɗinai, duk inda wani gang yake na 'yan ta'adda, Allah ka rusa su. Allah ka halakar da su. Allah ka wulakanta su. Allah ka kaskanta su. Ka saukan musu da bala'i. Ka saukan musu da musibbu. Allah ka yi musu kumfa ya kono. Waɗanda adda iko hana sun ka kiya, su ma ka haɗa da su ya Allah. Allah ka halakar da su su ma. Allah ka sauka musu da bala'i. Ka sauka musu da musiba. Allah ka gallaza musu. Allah ka sa su ƙari mulkin na cikin ƙasƙanci da wulakanci. Sarkin musulmi ya ba da umarni a yi addu'a ko? To kowa ya tashi tsaye ga addu'a. Kowa. A yi ta kunuti, sarkin musulmi ya ce lokaci ya yi na a yi kunuti. Don haka a tashi kowane masallaci a fara kunuti. Umarnin sarkin musulmi ne, mun yadda da shi, mun yi da'a, sam'an wa da'atan. Masallacin su kowa a kama kunuti. Jama'a, musiba ta kai musiba ko bata kai ba? Me za ku roƙo cikin kunutin? Abu uku. Na farko, ya Allah, kaga al'umman Najeriya halin da suke ciki, Allah ka kawo musu ɗauki. Waɗanda 'yan ta'adda na kama, Allah ka ba su mafita. Waɗanda an haka kashe, Allah ka gafarta musu. Waɗanda an ka raunata, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Waɗanda an ka talauta, Allah ka saka musu. Kal Allah ka ba mutanen Najeriya mafita. Ita ce addu'ar farko. Ta biyu, waɗannan 'yan ta'adda Allah ba su gagare ka, mun kawo ƙaru su gare ka, Allah ka halakar da su. Allah ka saukar musu da bala'i. Allah ka wa bayinka maganin su. Ita ce addu'a ta biyu da za ku yi. Addu'a ta uku, waɗannan shugabanni da na ga ana gallaza ma bayinka sun ka ƙyale, suna da iko hanawa, Allah ka saukar musu da bala'i su ma. Allah kakka ƙyale su, haƙƙin mutane da sun ka ci, Allah ka saka ma al'umma akan su. Waɗannan su ne addu'o'i uku da ake nema gare ku. Da ya tsaye ga yi. Shege abbe kashi Bello Yabo ba.
Ko na mutu ku ci gaba da yansu. Ko na mutu ku ci gaba da yansu. Duk inda kun ka motsa ku yi addu'a. Allah ka isa ma mutane ga 'yan ta'adda. Allah ka isa ma mutane ga waɗanda adda iko hana sun kai shiru, su haƙi hanawa. Allah ka isa mu duk masu laifi ne. Allah ka isa mutane gare su. Waɗanda a can ga hannunsu Allah ka ba su mafita. To addu'ar da sarkin musulmi ya nema a yi kenan. Tana nan muna yi, kuma ku tashi tsaye ga yi. Duk inda wannan murya ta wa kai ku tashi tsaye ga addu'o'i. Bala'i ya kai mana bala'i ya ku jama'a. Waɗanda ya kamata su hana sun ƙiya. To mu koma ma Allah mu, shi ubangijin mu zai ji tausan mu zai hana. Allah ka canza mana shugabanni, ka ba mu masu iya kare rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. Waɗannan sun nuna ba su iya, to tunda ba su iyawa Allah ka canza mana su. Ka ba mu waɗanda sun kafi su ya Allah. Me aka yi da wanda bai iyawa? Taulali ɗai, taulali. Maciya amana. To Allah ya shiryar da mu. To kun ji wannan hadisin ko? Yace rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi. Wa Tirmidhi da Imamu Tirmidhi, wa hasanahu, Tirmidhi ya kyautata ce hadisi ne hasanun. Wa Ibn Majah da Imamu Ibn Majah, wal Baihaqi da Imamu al-Baihaqi, wal lafzu lahu, lafazin na Baihaqi ne. Wa fi isnadihi, sai dai cikin isnadin hadisin Shahr ibn Haushab, akwai wani nan da ake kira Shahru dan Haushab. Wa Ibrahim ibn Tahmana da kuma Ibrahim dan Tahman. Me yake son ya nuna? Yana son ya nuna waɗannan masu rauni ne su a illar da aga hadisin. Wa lafzu Tirmidhi, lafazin Tirmidhi na hahu ya zo da kwatancin sa, ya zo da kwatancin lafazin Baihaqi. Illa annahu qala, sai dai Tirmidhi ga nashi ya ce ya ibadi. Wa yati lafzul li muslimin, lafazin Muslim zai zo fil babi ba'du, cikin babin da bayan wannan insha Allah ta'ala, in Allah madaukakin sarki ya so. Kun ji wannan ko? To wannan hadisi yana da maganganu. Na farko, takharijin da Hafizul Munziri yayi akwai kurakurai ciki. Kuskure na farko ya ce rawahu Muslim. Wannan hadisi Muslim bai cikin wannan ruwaito shi. Kaga in ya ce rawahu Muslim sai mu ɗauka hadisi ne sahihi. Madalla, Muslim bai ruwaito wannan hadisin ba, amma ya ruwaito mai kama da wannan. Kuma daga Abu Zarrin Al-Ghifari, ba shi an marwayacin hadisin ba, sahabin hadisin. Imamu Muslim ya ruwaito wani hadisi mai kama da wannan, amma ba irin wannan ba, ya saba, entirely different ga wannan. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga sa Muslim cikin wannan ruwaito wannan hadisin da yayi wannan kuskure ne, Allah ya gafarta mishi. Muslim bai ciki. Amma waɗanda ya ce da Tirmizi da Ibn Majah da Baihaqi duk sun ruwaito wannan hadisin. Malami nawa kenan? Malami uku, da Imamu Tirmizi da Imam Ibn Majah da Imam Al-Baihaqi rahimahumullah. To sai yayi ishara cewa hadisin na da matsala, cewa fi isnadi Shahr ibn Haushab, cikin isnadin sa akwai Shahr dan Haushab, haka yake tabbas. Duk da isnadin da Tirmizi ya kawo, da wanda Ibn Majah ya kawo, da wanda Imam Al-Baihaqi ya kawo, duka akwai Shahr ibn Haushab cikin su. Kuma Shahr ibn Haushab mutum ne sayyi'ul hifzi, yana da munin hadda. Mutum mai raunin hadda, mai sunan hadisin sa? Da'ifi. To Shahr ibn Haushab yana cikin isnadin su su duka ukun. Sai Ibrahim ibn Tahmana da ya kawo, yana son ya nuna akwai maganganun da an kai game da Ibrahim ibn Tahmana. Tabbas an yi maganganu game da shi, amma duk an ba da amsar su. Ibrahim ibn Tahmana thiqa ne, huwa min rijalil Bukhari. Yana cikin rijalul Bukhari, thiqa ne. Don haka shi bai da illa. Don haka menene illar hadisin? Shahr ibn Haushab sayyul hifzi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Kun ji wannan? Sannan Muslim ɗin da ya ce hadisin Muslim ya da bambanci da wannan, amma ya ce wa ya ti lafzul li muslimin fil babi ba'da. Allah ya kai mu in mun ƙare wannan babi, babin da zai zo bayan wannan zai kawo full text na hadisin Muslim. Za ku ji ya dai yi kama ga kalmomi, amma suna da bambanci da wannan. Don haka wannan hadisi namu hadisi ne da ifi, duk da yake nan ya ce hasanul lagairi ko ala ba hasanul lagairi ba ne, hadisi ne da ifi. Don me sun ka hassana shi? La'akari da riwayar Muslim, hadisin Muslim. To wannan yana da bambanci, wurare da yawa suke da bambanci da hadisin Muslim. Don haka bayyuwa hadisin Muslim ya zan shaida gare shi. Ina fatar kun fahimta. Don haka wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To yana ganin sai mu tsaya nan ko? Mun yi hadisi guda mai albarka, Allah ya sa mai albarka. Madalla.
Don haka yanzu dai sojoji kun ga yanzu sun fara samun umarni. To muna yi musu addu'a, Allah ka ba su nasara. Allah ka ba sojojin Najeriya nasara. Allah ka ba sojojin Najeriya nasara. Waɗanda ragamar abin ya wakilta ga hannunsu, Allah ka karkata zukatansu zo su ba da umarni a ta yi abin da ya dace. In ko ba haka ba, mu ci gaba da gwangwada musu miyagun addu'o'i. Amma waɗannan 'yan ta'adda, Allah ba mu da buƙatar tubarsu. Tubarsu ba ta da wani amfani bayan sun gallaza ma bayan ka, sun ci mutuncin mutane. Gida nawa sun haka shi? Yanzu Bello Turji ya hito, waɗanda ya kashe, ya ci zarafinsu, ya ci matan mutane da sauran, kuma ana kallo ne yana yawo bisa titi wa an yi sulhu da shi. Duk wanda ya samu sa'a Bello Turji ya kashe shi. Kun ba Bello Turji ɗaya ba, duk wanda kun ka sani 'yan ƙungiyar na an ce sun gudu, wasu sun shigo cikin ƙauyuka, wasu sun yi Nijar. Duk inda aka ga har mutanen Nijar, ya ku mutanen Nijar, da kun gane su ku kashe. Duk inda ɗan bindiga yake, Ubangiji Allah, duk inda suke, Allah ka bi su da mutuwa. Allah ka kashe su, kuma mafi sharrin mutuwa. Allah, duk laifukan da sun ka aikata, Allah kada ka yafe musu su. Allah, laifukan su manya da ƙanana, Allah ka kama su da su. Ka azabtar da su nan duniya, ka azabtar da su gobe kiyama. Waɗanda sun ka ɗaure musu gindi da cikin jami'an gwamnati da jami'an tsaro da 'yan siyasa da sarakuna da duk wanda infomomi da duk wanda ke taimaka musu ta kowace hanya, Allah ka haɗa da shi, shi ma Allah ka sauka mishi da bala'i. Allah, duk abin da sun ka tara na dukiyar mutane da sun ka kwata, Allah ka sa ta zan rabon wuta. Da su da informant da sarakunan da suka yamma da jami'an tsaro da jami'an gwamnati, duk wanda adda hannu ga wannan ta'addanci, in kwandala ka ansa, Allah ka sa ta zama ma bala'i. Allah ka sa ta zama ma bala'i. Allah kakka bari wa'annan mutane su ƙare rayuwarsu lafiya. Allah ka fi mu sanin inda za ka tadda musu da bala'o'i, Allah ka tadda musu. Allah ka fitine su yadda sun ka fitine al'ummar manzonka. Allah ka gallaza musu yadda sun ka gallaza ma al'ummar Muhammadu Rasulullahi. Allah ka wulaƙanta su yadda sun ka wulakanta bayinka. Allah, yadda sun ka samu bayinka bakin ciki, Allah ka sa musu bakin ciki na har abada, wanda za su mutuwa da shi, kuma su haɗu da bakin ciki nan, su haɗu da bakin ciki gobe kiyama. Allah ka sa su wutar jahannama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.